To, ya ba za ki ganni haka ba? Saboda Allah tunanin ki kawai kin maida ni tirela ko kin maida ni kanta kawai shikenan in gurin gutsun kayan ki in zo miki da sunan.
To yaushe muka yi alƙawari? Auren nan fa gobe ne fa ɗaura shi. Gobe ne fa ɗaurin auren nan kuma sai in ganka haka hannu biyu rabbana ataina.
To da gobe ne ɗaura auren nan na gaya miki cewa ana zuwa da raguwan balas za a kwashi kaya. Kayan ki fa gaba ɗaya fa abin da ya rage yanzu kwata-kwata a cikin su feshi ne kawai. Ana ko feshi aka samu ban iska iska ya kaɗa kayan nan shikenan. Sai dai ki ni dai abin da nake so in baki shawara saboda halin da ake ciki na rayuwa tunda man fetur ya fara karanci a wannan ƙasa tamu. Ki yi ƙoƙari ki yi bikin ɗin mai kanta. Dan kayan nan sai dai kanta ba kurkura ba.
Yanzu kai nan ka zo karɓar sauran kuɗi. Kayana kuma feshi ya rage. To ka san yadda za mu yi da kai idan ka je ka fesa ka ɗauko ka kawo mu ni ma sai in baka sauran kuɗin ka.
To tun da haka ne ta sake hawa an dai haka kike nufi. In miki gata ai abin sai yawa. In miki aiki in zo in miki feshi. In feshe kayan nan a feshe shi da fenti a gan shi rangaɗaɗas. Ni fa feshin da nake sa ina yin feshin nan ɗauka za a yi ma kayan ba a nan aka yi su ba daga wasu ƙasashe aka.
O da na baka kuɗin kayan na bayar ne kai mun ka banda feshi? To katakon kawai zaka kawo min tsirararsa?
Ba kya gane haraban zance na ce in kika ba da cikon balas za a yi wa kaya feshi. Kika ce ke yanzu ɗan nan sai an yi kayan an yi feshin nan. To ni a irin shiga furin fijima irin namu na kafintoci zan shiga in fita tun da yanzu ɗin kin nuna min rashin yadda a nan ba ki nuna min rashin yadda a ba da kuɗi masu kauri ba sai a ɗan kuɗin da zaki cika balas a yi ma kaya feshi kin ki ba da. To yanzu abin da za mu yi da ke tun da na riga na hau ka'ida sai kin bari na sauka in na ɗora ki a inda abubuwa suke tafiya. In an zan sa a yi feshi yanzu. In an feshe kaya tas ke kuma ki nemo kanta ki zo min da cikon balas ina ki kwashi kayan.
Shi ya fi sauƙi.
Eh.
Idan ka feshe kaya na gansu sun mun yanda na dan ka san fenti mai mai na ce kai mun. Mai mai na ce kai. Idan suka yi fes ni kuma na je na ɗauki kaya zan baka sauran kuɗin ka. Zan baka amma tun yaushe ka ga na kira ka a waya na wayar ka bata shiga gaba ɗaya. Har wajen kayan ka na je wajen yaron.
Matsalar rezo ne. Inda kika ga wata ba shiga ba to matsalar rezo ne. Ma'ana matsalar sabis ne. Amma ni dai abin da nake nuna miki kayan nan an riga an gama su. Kayan nan naki kwaf lokacin da na baki lokacin za a zo a ɗauki kaya. Kuma magana aure ki yar ikiyar ki ai na sani. Kuma har wasu ma na ba invitation daga cikin invitation ɗin da kika bani saboda dai a ga abin nan ya inganta.
Ni ban taɓa ganin wannan zalama ba sai irin taka taku ta kafintawa. A ce in baka kuɗi. Likadan ba ajalan ba. Ka taso ka kwaso riga ka haka ka zo min ba kaya. Kuma ka ce ka zo in ƙarasa kai fa kuɗi fa ba fa yayi ba ne ka ji.
Hajiya ba kya gane abubuwan nan da suke faruwa saboda akwai waɗanda za mu ɗauki ni da al'ada ta in ɗauki kayan nan ragis amma ciko ne kin ga har 400,000 na sha bi in je in kai ma uwar ɗaya kayan ta in ce a bani cikon kayana in an bani a sauke kaya in ba a bani ba in tafi da kaya.
Na yadda da haka.
Amma da aka fara hora ni sai a kai kayan nan har amarya ta je ta haihu kuɗi na ba su gama fitowa ba shi yasa yanzu duk inda na sani cewa gida ce gidan masu kaya in biyo ki shi yasa baki mamakin yadda aka yi na biyo ki har gida ba.
To ni ba haka nake ba. Hannu da hannu. Hannu da hannu idan ka kawo min sauran kaya ka gama kaya na ka ɗauko ka kawo min sauran kuɗinka a hannunka. Cas!
Haka kika ce?
Kwarai kuwa.
Haka kike ce?
Haka na ce.
Ba matsala.
Haka na ce.
Yaushe ne ma bikin? Ba gobe ba?
Goben Allah Yaushe za ka mai da ni sha girgir ba ina so in ji kawai ƙarar mota ɗi kaya sun zo kawai sai in ji kawo min haka.
A ba ki da matsala. Ba ki ya ƙuri yana zuwa da Keke NAPEP nake. Na tafi da mai Keke NAPEP ne ga ya ya fara min mita.
Je ka wajen shi. Je ka wajen shi.
Abin ina zuwa.
Sai nan.
Ba ni na a Daidaita Sahu.
Ko kwandala ba zan baka ba. Kwandala wannan ba zan ɗauka in baka ba. Dan ka mare na mun wayo kai ka fi ni dabara.
To bari in kirawo shi ya zo. Ya gane gidanku ne Allah bashi an jima zai haɗa musu balas ya zo ya karɓa da na wajen ki sai ya haɗa musu balas.
Ya zo ya mun me? Kwandala fa ba zan baka ba sai ka kawo kaya. Idan ka ɗauko kaya cancaka can ka kawo mun.
Zan baka kuɗinka.
Na tuna akwai kuɗin miro, akwai wani zaiba da muke sa a gefen miro na sif. Kawo kuɗin wannan.
Kai sisi fa ba zan baka ba. Sisi ba zan baka ba.
Ba komai. Kin san ni a duniya ko zanga-zanga zan yi ba zan zanga-zanga ta tashin hankali ba, ta lumana nake.
Har ka ci. Ni za. Eh eh.
Kaya za a zo a kwashe su.
To.
Allah ya kai mu.
Amin.
Ki zo a kwashi kaya amma ba za a je ko nan da can ba sai an sauke mu.
Gobe ƙarfe 2 ɗaurin aure gobe in Allah ya kai mu, na gaya maka ƙarfe 2.
Ƙarfe kuɗi yana zuwa.
Yanzu dai dan Allah malami ko mu sulhu, na sauko. Dan Allah ka san me zani kaina akan wuya na.
Eh. To.
Dan Allah mu yi haƙuri yanzu dai mu sulhu dan Allah. Kayan nan ka taimaka min, ka ga yarinya na so nake in fita, duk ga makota sa suke yi ba yadda na yi ba, dan Allah ka fitar da ni kunya.
Kin san. A'a, ai ba ki da matsala, amma tunda Allah ya sa kin ɗauko da zaki zanga-zangan ne ta gaske sai kika dawo yanzu ta lumana, to ba matsala.
Eh, na so. Yau.
Ki zo, kina zuwa min da cikon kaya kuɗi za ki ɗau kayanki. Ana kina kayan bala zan ce to ga kaya.
Ban gane kuma ina zo maka da cikon kuɗi. Kai fa muka yi da kai fa za ka ɗauko kaya ka kama, in ka kama in baka cikon kuɗin ka. A'a.
To na sake saukowa. Ki kawo min. A bani, ana bani cikon kuɗi na zan ɗauko kaya. Ina jin Allah.
A'a, baka nemi sulhu ba, baka nemi sulhu ba gaskiya. Baka nemi sulhu ba, duk karyar da kan da nai, ni da kuɗi na, da lokaci na.
Ni abin da nake so ki fahimce ni, ba dai kayan da kike so a kawo miki ba.
Haba. Eh.
Za a kawo miki kaya har gida.
Yauwa, yanzu na ji magana, yauwa, yanzu na ji magana, yauwa.
Za a kawo miki kaya har gida. In Allah ya so ya da ɗan raguwan ma kafin lokacin ɗaura auren har mutane sa gangami wanda ba za su samu zuwa ganin ɗaki ba.
Kyau, haba, haka nake so yau.
Ai ba ki da matsala. Kayanki a hannun shi za su kawo.
Yauwa, haka nake so.
Kayanki ga ki ga su kina jin motsin su har gari ya waye.
Yauwa, kai, wallahi haka sa na ji sanyi, wallahi haka sa na ji sanyi, ka kyauta wallahi, kaga in kai haka shikenan sai a daina zagin kafintoci, a dinga cewa ba su da cika alƙawari wallahi.
Allah na tuba astaghfirullah. Ko fitowa ko fitowa kika yi za ki shiga ban ɗaki.
Eh.
Za ki ga su ga kabet.
Yau, alhamdulillah, kai alhamdulillah, kuma irin wannan fentin da nace mai kyalli kyallin nan.
Haba, karki ji komai.
Wallahi na gode, haka sa zuciya.
Akwai wani lafis designer shi zan miki a Ethiopia na ɗauko wannan kwatan ɗin.
Mako na gode wallahi, haka sa na ji sanyi cikin zuciyata, wallahi na ji sanyi.
Allah a karki ji komi. Zan zo miki da su har gida su kwana a hannunki.
Yauwa.
Kin ga baki da wani fargaba, kawai fargabar ki neman ɗan kanta.
Wannan ba matsala ba.
In kika nemi sani mai kurkura ko mai kanta sai
Yana nan, yana nan, ina ce ina yi masa magana dama kullum tambaya ta ki waya shi za a ɗauko kaya da shi za a ɗauka, na ce suna nan Allah da.
baki da ai mantawa ne har da gyara. Ne mata kujera na tukin to.
Ka amma ko ka kyauta wallahi, wallahi ka kyauta.
Ai shi ne ala kora saboda yarinyar na gaba taimakon fitsara ba da kuka zo da ita.
Ka gani saboda gobe, kuma saboda gobe a dawo.
Yawwa.
Dama kuma akwai ƴar ƙawata tana nan ta ce tana ganin kayan da ne wa Jamila, ita ma zan kai ta wajen kafintan yayi.
Shi ma ba ta da matsala ita ma.
Yauwa kai wallahi na gode, wallahi na gode, ka sa na ji.
Yanda ne miki haka zan mata. Sai ma in fi mata yanda ne miki saboda dai ta ce a ki ji daɗi a ranki ai saboda
A'a kuma fa bana son kayan ƴarta kuma su fi na ƴata kyau, gaskiya bana son haka.
to shi kenan.
Kai daidai daidai wa daida.
Wannan designing ɗin na riga kin siye shi ba ma za a sake ma wata ba.
Yauwa yauwa yauwa, in ma kai dai ai daidai wa daida.
To ba matsala. Kar ki damu insha Allah.
Yauwa to na gode, wallahi na gode Malam Yusuf.
Shi ma an ki ce na bashi kujera.
Ta zaman ƙofar gida?
Ki dai gaya mai na bashi kujera.
Ka amma ko wallahi na gode to madalla.
Sai an jima. Yawa.
Anya kuwa ta anya ko ba salula na kama wannan daɗin bakin sa yayi yawa. Mutum cakwai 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 sai shegiyan magana. Yau kwana nawa? Ina ga da ba da kuɗin nan aƙalla fa an kai wata 3 ba. Amma sai ana gobe ɗaurin aure kuma ya kwaso bazan bazan da wata 'yan riga kamar zai tsallaka wuta. Ya zo mu wai ɗauki sauran cikon kuɗi in bashi. To, Allah da ya fitar da a'i rogo. Allah ya fitar da ni. Wannan kafintan ban ga abin arziki tare da shi ba. Ubangiji Allah ka taimake ni, Allah ka taimake ni, ɗan yarinyar nan ita kenan. Allah ka rufa mana asiri. Bari dai in je in yi shara. Wallahi ga su Zainabu ko sun zo ko sun baro ƙauyen yanzu.
Haka kawai baki ban kuɗin ba wai ki ce min wai wani ka miki kaya. Haba, baki san sherin kafinta ba ne. A ba ni ba za a yi min tsiya ba. Na tattara aikin nan na jibge na haɗa da kuɗin wa'ansu na yi miki naki dan a fita kunya a tsira da mutuncin kai. Sa'an nan kuma ki kawo cikon balas ki ce min ba cikon balas har riga kawo min kuɗi. To ni ko tun da abin naki haka ne zan nuna miki ni ma ɗan garin nan ne. A zamanin niki ni kuma ɗan zamani ne. Ai in aka ga ba kayan kowa ya ɗau labarin cewa baki wa ƴarki kaya ba. Ni kuma na san tsiyar da zan kuntuko miki. Allah ma ya sa na sani ko in nemi ma wani kuɗin in yi feshin kayan Allah ya kawo su da kuɗin su a hannun in fesa musu kayan su siya. Ni ne haba haba wai wai in haɗo miki haba wa baiwa Allah ai abin ma sai yawa gashan yayi miki yawa. Dan me kika mai da ni? Ai da
Kwana ne ban yi bacci ba, da na rufe ido na kawai sai in ji na farka. Kafintan nan yau ne fa ɗaurin auren ne, amma gabaki ɗaya bawan Allah nan in na kira wayar shi a kashe. Kuma na je wajensa ya fi a ƙirga, ya fi so biyar fa. Ya fi so biyar na je wajen bawan Allah nan, amma babu shi ba dalilinsa, sai dai kawai yaronsa nake tarawa. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Zan je wajen shi yau ko ni ko shi. In ma kayan wani ne ma ya ɗauka ya bani, ke ko babu kayan na yau sai ya san ya karɓi kuɗi na, ko ba kayan nan ko kayan wani tarar ya yi sai na ɗauko su na kawo. Yanzu in bai kayan nan ba wace irin rayuwa yake ganin za mu shiga? Gashi yau yau ne ɗaurin aure.
To yanzu kuma ke a ganin ki in ba a yi kayan ɗakin nan ba wani irin kunya za mu yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kunya yan nan aiko ba da ni ba, kuma ya san ya karɓi kuɗi na, ya san ni ya karɓi kuɗi wallahi kuwa. Ni zai wannan wulaƙancin ya tsinka min kara a ido, ya sa mutane su dinga zinɗe na. Eh, ke kenan ƙwaya ɗaya a ce ban fita kunya ki ba ranar bikin ki? To ya zan yi, ina zan sa kaina? Ya zan yi da kunyan mutane gashi nan makota har an fara gulma. Ai wallahi tallahi ba zai yi ba. Zan je yanzu in riske shi ko ni ko shi yau. Na tafi sai na dawo.
A dawo lafiya. Lallai na shiga uku wannan rayuwar Allah na. In bata samu kayan ɗakin nan ba ya za mu yi? Allah ka rufa mana asiri.